Ya fito, da alkawarin da ya ɗauko daga da kuma yanda zai je, kuma zai je ya tarar a yanda zai je. Dan haɗuwa yake wa kaman haɗuwa ne na tunatarwa. Haɗuwan muminai, haɗuwan musulmai kaman tunatarwa ne da Allah ya ce lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Haɗuwan muminai wani muke yi ma juna, zukata suna junansu, bare ma junansu, suna sadar da alkhairai ga junansu. Saboda haka mun gode ma Allah. Wannan maudu'i an ce at-tasawuful Islami mafhumuhu wa me ke nufi tasawuf, kuma menene mafhum na tasawuf, sannan menene usulut tasawuf. Karatu mai faɗi wallahi, wanda ƙaramin muridi na almajiri ban ce da tattauna wannan maudu'i ba, amma isti'ana da Allah, kamun kafa da Allah, muna neman madadi a gurin shehunanmu da su ba mu daman mu fitar da wani abin da ya wannan ɓangare na tasawuf. Tasawuf guda maratibuddin su ne wanda Jibrilu tambayi manzon Allah, wanda a ƙarshe annabi ya ce masahabbansa fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo domin dininku. Jibrilu ya tambayi manzon Allah akan al-Islam, ya tambaye shi akan al-iman, ya tambaye shi akan al-ihsan. Al-islam wal iman wal ihsan. To waɗannan maratibul dini guda uku ƙwaloluwansu shine al-ihsan. To a nan tasawuf yake, a nan tasawuf yake. Al-ihsan ko shine an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin Allah bil mushahada, fa in lam takun tarahu, in baka aka bil muraqaba, shi Allah yana ganin ka. Saboda haka tasawuf ɗaya ne daga cikin matakan addini uku da su ake tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu suna tafiya maqamul Islam, wasu suna tafiya iman, wasu suna tafiya a maqamul ihsan. Idan an zo iman shi ma matsayi matsayi a cikin maqamul Islam, a Islam da a samu Allah, a maqamul Islam da a samu sali, a maqamul Islam da a saniti, a maqamul Islam muslimi. Idan zai maqamul Islam shi ma da matakan, kuma in an maqamul ihsan kuma shi ma din da akwai matakan. To shi tasawuf yana gidan maqamul ihsan. Zamanin Allah babu kiran musulmi da shi idan ba al-muslimuna ba, al-muslim ko al-muhajirun ko al-ansar ko kuma mu'minun, waɗanda duk alƙur'ani ya bayyana su. Annabi ya faɗa mana muslimun, ya faɗa mana alƙur'ani, ya faɗa mana mu'minun, ya faɗa mana muhajirun, ya faɗa mana ana musammayat da ake kiran musulmi da shi. A lokacin babu laƙabi, babu wani take, babu wani wato suna da wani yake danganta kansa da shi sai dai wannan sunan. To bayan zamanin manzon Allah da aka samu tatawwur, aka samu hauhawa, aka samu ci gaba, bayan an haɗa ƙur'ani, ana rubuta hadisan manzon Allah, an fara rubuta tafsirin alƙur'ani, an fara ɗaukan ɓangarorin fiqh. To nan ma gyaran zuciya shi ma sai ya zama Makaranta mai zaman kansa, makaranta mai zaman kansa. Amma akwai wato wasu isharori ko wasu abubuwa da suke tabbatar da samuwan tasawuf a zamanin manzon Allah a aikace. Kamar yadda Laraba suna saka fa'ili marfu'i, suna saka maf'ulun bihi mansubun, suna saka maf'ulun mansubun ne shi, suna saka mudafun ilaihi shi, amma ba su kira shi da suna na hau ba. Har sai da Abu Aswadi Du'ali, al-Imamu Ali Talib, ya fara tattara ko ya fara ishara da ayyana makarantar nahau. Haka makarantar Larabawa suna yin waƙa, waƙoƙinsu da lafiya kuma da ma'aunai, amma ba su kira makarantar waƙa ke har da waƙa ya shafi ma'aunan lafiyansa da taf'ilansa a rudu. Wani abu sunansa rudu ba, wani abu sunansa darbo, ba su san wani abu sunansa alwatad ba, ba su san wani abu sunan ba, ba su san wani abu sunan shi waɗannan ɗin ake ayyana su a su ne ba, amma san shi a aikace. Sai da Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya zo, to shi ne ma'ud ya da shi ilimi fanni mai zama ya a bar raba ruwan nan yana raba min hankali, ya takaita buhuru shi'ir guda 12 ko guda 16. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Kaga a zamanin manzon Allah babu ilimi mai zaman. Haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ilimi sunan mustalahul hadis, ilimi sunan usulul fiqh, har sai da al-Imam Shafi'i ya fara buɗe ƙofa. To haka a zamanin manzon Allah ba wani ilimi sunansa tasawuf. Tasawuf din ne, kuma zan zo na yi magana akan kashe-kashen su. Akwai isharori, akwai Ahlus, akwai waɗanda suke na danganawa ga sayyidina da Ahlus sufa suke zaune a masallacin. Yana cewa a cikin suratul Baqara: lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifu ma hum la yas'aluna ilhafa. Waɗannan su ne Ahlus sufa da suke masallacin Annabi. Ba abin da suke yi, ibada suke yi, masu gudun duniya ne, ba kasuwanci suka zo ba, ba komai suka zo ba, su kawai ibada suke. Akwai da yake nuni zuwa ga Abu Huraira, akwai wanda yake Zarrul Gifari da wasu daga sahabban manzan Allah. Wasu kuma ce isha wato ne zuwa sahabin Annabi Sufa Malik, sahabi Sufa Malik. Tamiya ya kawo a cikin baina auliya'ir Rahman shaitan, lokacin da yake ta'arifin su wane ne mai ake nufi sufiya. Duka babu wani. Sai da zo al'umma ga cikin damuwa na bukatan samun makarantar aibobi da ya to na sai gefe. Wasu suka ce daga Hashim shine aka fara kiransa da sufi. Wasu suka ce daga Sayyiduna Sufyanu Sauri shi aka fara kira da sufi. Wasu suka ce daga ma Sa'id ibn Jubair, wasu sun ce shi ma ake kira da sufi, kamar dai yadda aka faffada. Amma wani daga cikin magabata yana cewa: تنازع الناس في الصوفي واختلفوا وزنه البعض مشتق من الصوفي، فلست أنهل هذا الاسم دون فتى سقى فصوفي حتى سمي الصوفي. Ce mutane sun yi ta jayayya akan sufi, wasu suka ce to dan sun mishi ta'arifi da sunaye daban-daban, ta'arifi ya fi 100 ma su tasawuf daga ina aka ɗauko shi. Ce sun yi jayayya akan waye sufi, har wasu suna ce an ciro shi ne daga suf. Suf shine fata na raƙumi ko fata wanda wato aka busar da shi.
Yace wa zannahu al-ba'd mushi, ya ce amma walastu anhalu hadha al-isma duna fatan. Wannan suna bai dace da kowa ba sai fatan saurayin da safa fasufiya hatta sumiya sufi. Safa ya tace zuciyan shi, fasufiya aka goge zuciyan shi, hatta summiya sufiya har sai da shi din ma ya zamanto tacaccen bawa ne wanda yake da kusanci da Allah subhanahu wataala. A nan waɗannan duka ta'arifat ɗin da saɓanin da aka yi ya zo ne bayan an fara itlaƙin sunan sufi. To kaga a taƙaice abinda za mu riƙe a nan gaban shine tasawuf ɗaya ne daga cikin matakan addini guda uku. Kamar yadda sauran ilmomi aka farar da su a matsayin makarantu bayan manzon Allah. To haka makarantar gyaran zuciya shi ma aka taro shi daga maganganun manzon Allah, daga ayyukan manzon Allah, daga ahwal na manzon Allah, daga siran manzon Allah. Yadda Imamu Malik madogara ne, da shi da Imamu Shafi'i da Ahmadu ibn Hanbal da Abu Hanifa a ɓangaren fiqh, yanda Abul Mansur al-Maturidi da Abul Hasan al-Ash'ari madogara ne a aqida, yanda a'imman nan al-Bukhari, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Imam An-Nasa'i, Imam Ibn Majah, Imam At-Tirmidhi, waɗannan masu kutubu sitta din suke su ne a ɓangaren hadisi. Yanda a ɓangaren Qur'ani da a ce kira'an Warshu an Nafi'i, da a ce akwai Kalun, da a ce akwai Susi, da a ce akwai, to haka tasawuf ma ya zamanto mai zaman kansa a ciki. Da a ce akwai Shehu Tijjani, akwai Shehu Abdul Qadir, akwai Sheikh Ahmadu Rufa'i, akwai Sheikh Abul Hasan Ash-Shazali, haka ya zamanto shi ma. Dan da kowane makaranta da malamansa, shi ma wannan da malamansa. Idan an ce su Imamu Malik a ina suke, sai a ce suna cikin, suna kula da abin da ya shafi tsarki da abin da ya shafi ibada, ayyuka na gaɓoɓi da sauransu, wanda shine kuma al-islam. Dan Shehu Tijjani ya ce akwai al-ibada, akwai al-ubudiyya, akwai al-ubuda. Al-ibada shine al-qiyamu bi awamirillahi fi maqamil islam. Al-ubudiyya shine al-qiyamu bi awamirillahi fi maqamil iman. Al-ubudatu kuma shine al-qiyamu bi awamirillahi fi maqamil ihsan. Idan an ce waɗannan malaman aƙidar su kuma a ina suke, sai a ce suna wajen maqamul iman ne. Dan da aka tambayi manzon Allah menene imani, sai ce an tu'mina billahi. Kaga billahi shine ilahiyat, wa mala'ikatihi suna cikin sam'iyat, wa kutubihi wa rusulihi wannan suna cikin nubuwat, wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga wal yawmil akhir yana cikin sam'iyat. Sai kaga duka wato abu ne da yake cikin al-iman. A nan ne malaman aƙida suka tsaya suka jajirce domin su kiyaye wa mutane aƙidarsu. A cikin kuma al-ihsan, malaman tasawuf su kuma suka ce to mu ma za mu zo mu taimaki junudul qalbi, rundunar zuciya. Mu taimaki zuciya ya zamanto ya samu ishraq, ya samu al-iqbalu ala Allah, ya samu dawamul huduri ma Allah, wanda wannan shine arqa maqamatid din, shine ƙololuwan maqamatid din. Shi Ibn Ata'illah Sakandari yake ce kaifa yushriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kaifa yushriqu qalbun, da ai zuciya ya haska ya samu al-iqbalu ala Allah bayan suwarul akwan, sura na halittu, min ɗabi'atun fi mir'atihi, ta zo ta rufe zuciya ga baki ɗaya. Zuciya ba zai samu al-ikbalu ala Allah ba. Am kaifa yarhalu ila Allah, yaya zuciya zai samu ya tafi gurin Allah, wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, bayan sha'awa ya yi wa mutum sasari ta ko ta ina, ba zai iya ba. Am kaifa yarju an yadkhula hadarat Allah wa huwa lam yatub min hafawati, Kuma yaya mutum yake so ya shiga hadaran Allah ya samu alwuluj, alwaridat, junudul anwar suna sauka a cikin zuciya bayan mutum yana da hafawat, ƙananan laifukan da bai tuba daga waɗannan ƙananan laifukan ba? To sufaye sun zo ne su yaye wa mutum gita, wani gimar, wani khimar da ya rufe zuciya, ya hana ma zuciya alistinhar, ya zabura, ya ga ainihin shi, ya kalli daga inda ya fito, sannan ya san kai shi, sannan ya san mahalicci shi. To su bai suna so su buɗe maka wannan zulma ɗin ne. Saboda haka suka zo suka tsaya a wannan ɓangaren, sai zamanto kowa yana buƙatar su. Musulmi yana buƙata, mumini yana buƙata, kowane mai ibada gayansa shine ya je ya riski abin da ake samu a maqamul ihsan. Wasu sun isa, wasu ba su isa ba, wasu suna tafe, wasu suna hanya, haka dai hanyar yake tafiya ne mai tsawo. Kuma ƙarshen abin dai shine waridwanu min Allah akbar, samun yardan Allah. To tasawuf ɓangare biyu ne. Akwai at-tasawufun nazari, akwai at-tasawuf as-suluki. Tasawuf an-nazari, tasawuf nazariyan, tasawuf wato kamar madrasa, tasawuf kamar makaranta, a matsayin tasawuf na makaranta, dan ana takassus a cikin tasawuf, tana da malamai, tana da usul, tana da wato masadir da maraji da ake komawa zuwa ga manya-manyan malaman makarantar a matsayinsa na makaranta, wanda za ka yi research, ka fahimci makarantar, ka san menene rumuz na wannan makarantar, ka san menene isharat na wannan makarantar, ka san wani irin yare ne yaransu, ka san daga ina suka taso, kamar ka san zuwa ina za su koma. Don haka wannan yana da alaƙa ƙwarai-ƙwarai da falsafa. Zan ɗan koma baya kaɗan. Mutum da aka halicce shi, abu guda uku su ne wato abubuwa masu girma cikin mutum gaba ɗaya. Amma lissafin daga farko farko shine wato lissafi na ƙasa. Farko gangan jikin mutum, haikal. Na biyu hankalin mutum, dimag. Na uku zuciyar mutum. To haka haka addini yake. Akwai gangan jiki, body na addini. Wannan shine farko, kuma shi ake fara so mutum ya gyara in ya ce la ilaha illallah, ya yi tsarkin gaɓoɓi, ya yi tsarkin janaba, ya yi tsarkin nifasi, ya yi tsarkin biki, ya yi sallah. Gaɓoɓi kenan. Idan aka hauhawa aka tura gaba kuma, sai a tafi mataki na biyu, ƙwaƙwalwa. Wannan ƙwaƙwalwan, abin da Allah yake nema yana tafakkuri. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Tafakkuri, tunani. Wannan tunanin cikin ayoyin Allah, cikin ba za su kalli kaza ba, ba za su kalli sama da ƙasa ba, wanda da suna haɗe ne muka zo muka raba su, kana taraktan fa fataqnahuma. Ba za su kalli raƙumi ba, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Wani lokacin ma Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Kai, ku dawo ku kalli kanku, ku kalli idanku da hannuwanku da ƙafafuwanku da jikinku, da yanda kuke jujjuyawa, da yanda Allah yake sarrafa dare da rana. Wannan bai ishe ku ba? Wannan Allah yana magana ne da hankali, wanda shi ake cewa at-tafakkur. To idan hankali ya tumbatsa, ya yi tafakkuri, ya yi tafakkuri, to akwai gurin da in hankali ya je sai ya zamanto kasi'an wa huwa hasir, bai imauci, ba zai iya zuwa wannan wajen ba. Wannan wajen shine zatin Allah, wannan wajen shine wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Hankali yana farawa sai ya dimauce, Sai shaidan ya nemi ya shigo cikin al'amarin. To a lokacin zuciya ita ake bukatan ta yi aiki, sai hankali ya tsaya a nan, sai zuciya ya karba. Zuciya shi zai iya magana da Allah, ya ga Allah, ya gana da Allah, ya yi idmi hilali cikin samuwan Allah. Zuciya shi kaɗai zai iya wannan. Don haka zuciya shi ne almahal, wato shi ne mafi muhimmancin waje a cikin jikin ɗan adam. Shi yasa su bai sai suka je suka kame zuciya, suka kewaye zuciya. Wannan sun gyara maka gabobinka sai su turo maka waɗannan, kuma su duba hankalinka, su saita hankalinka, hankalinka ya san Allah. Ulama'ul kalam a halkance sai su tura ka gurin zuciya. Zuciya kuma ya yi ta kai ka mataki mataki, daga muraƙaba ya je mushahada, ko daga tahalli ya je tahalli, daga tahalli ya je tajalli, daga tajalli ya je muraƙaba, daga muraƙaba ya je mushahada, daga mushahada ya tafi maqamatul fana'i. A nan maqamatul fana'i kuma wato gwargwadon matsayin da Allah ya ajiye mutum ne, gwargwadon abin da Allah ya haska wa mutum ne, gwargwadon kusancin da Allah ya buɗe wa mutum ne. Shi yasa shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Halittu akwai wanda in suka kalli ayoyin Allah sai su gane akwai Allah. Wasu kuma da Allah suke gane ayoyin Allah. Ban san yadda zan faɗi abun ba. Allah ya ce mutane akwai waɗanda Allah da yake ce ku kalli kaza, ku kalli kaza, ma'ana mutum yayi istidlali da waɗannan abubuwan ala wujudillah, akan da akwai wanda ya samar da waɗannan abun. To akwai kuma wanda makamin su Allah suke kallo sai suke tabbatar da samuwan abun. Ai abun babu shi in ba samuwan Allah ba. Alkaunu kulluhu zulmatun wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi. Halittu dukan su duhu ne, dukan su duhu ne ga baki ɗaya. Abinda ya sa halittu aka gansu, Allah ne ya bayyana a cikinsu. Wa man ra'al ƙauna, wanda ya kalli halittu, wa lam yashhadhu qablahu, bai ga Allah kafin halittun ba, aw ba'dahu, bai ga Allah bayan halittun ba, aw indahu, bai ga Allah a gurin halittun ba, to faqad a'awazahu wujud, wannan ba zai iya riskar. Musul ma'arif bi sawbil asar, an rufe mishi hasken ma'arifa da kuma giragizai na guraben halittu. Idan ka ga rana, mu koma zuwa ga Annabi Ibrahim. Da me Annabi Ibrahim ya shiryu zuwa ga sanin Allah? Daga ƙarshe cewa ya yi la uhibbul afili, ya ga wata tauraro ya ce haza rabbi. Da ya ga tauraro ya gushe sai ya ce a'a, wannan Allah ba zai gushe ba. Ya kalli rana ya ce ga wani ubangijin. Ya kalli wata, duka da ya gama waɗannan zagaye-zagayen sai ya ce to Allah ka shirya da ni kawai. To waɗannan gaba ɗaya su al'asar ne, su kuma al'asar ayoyi ne, alamomi ne, amma a gurin awam. Su kuma khawas samuwan Allah yastadilluna billahi ala khalqillahi, suna istidlali ne da Allah akan halittun Allah. Shi yasa shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Al-mustadillu bihi arafa al-haqqa li ahlihi fa asbata al-amra min wujudi aslihi. Akwai bambanci tsakanin wanda yake nuni da Allah da kuma wanda yake nuna halittu domin ya isa zuwa ga Allah. Abu ne mai faɗi. To abin da ya shafi zuciya shine zai iya ɗaukan abubuwan da suka shafi sanin Allah, shi zai iya ɗaukan ma'arifa, shi zai iya ɗaukan makamatu da Allah yake huwace wa bayi na saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka waɗannan matakai suke biyuwa. Tunani na ƙwaƙwalwa sai a ce masa attafakkur, tunani na zuciya sai a ce masa attazakkur. Sai ka ji wani waje Allah ya ce afala ya tafakkarun, da hankalinsu kenan. Amma afala ya tazakkarun da me? Da zuciyarsu kenan. Wal yazakkara ulul albab, suwa da zuciyarsu kenan za su yi tazakkuri. Shi yasa ambatan Allah ake ce masa azzikir, azzikir.
Man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i. Fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Shi Allah kana ambatansa zai ambace ka. Wannan azzikiru din akwai azzikiru bil lisani, akwai azzikiru bil qalbi. Amma ƙarshen abin da azzikiru bil lisani yake gadarwa shine ya sadar da zuciyarka zuwa ga azzikiru bil qalb, ma'ana ya sadar da kai zuwa ga azzikiru bil qalb. Ainihi cewa da ake ka kai ta ce la ilaha illallah, la ilaha. Idan kana faɗa ba wai harshen ka ne ake so yana ta maimaitawa, so ake harshen yana kai saƙon zuciya. Zuciya in ya amsa, in kai la ilaha illallah dubu, a cikin dubun nan sai zuciyanka ta amsa ƙwaya ɗaya. To a lokacin da aka ɗanɗana abin da ake ɗanɗanawa, ka ji irin abin da ake ji a lokacin ne. Shi wanda harshen ka dai na yi, harshen kamar doki ne, dai na sukuwa da kai, dai na sukuwa da kai, yana hurga ma zuciya, zuciya yana acting, yana taɓawa. Kawai sai kaga zuciyan ya yi haske, sai kaga zuciyan ya narke, sai kaga zuciyan ya isa. Hadisun ruhi lil arwahi yasri فتقبله الفؤاد بلا جناه ومعناه ترابي ولكن سمت في لفظه لغة السماء. لقد زادت دموع العشق مني حديثا كان علويا النداء. Ai idan harshen mu ya ambaci, wato zuciyar mu ya amsa, zuciyar mu ya amsa na minti ɗaya kacal, wallahi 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 duk wani abu na duniyan nan sai ya narke a gaban shuhudinmu da ganinmu. Ba za mu ga komai ba, ba za mu ji kanmu a cikin komai ba, sai a cikin shuhudin Allah da ganin Allah gaba ɗaya. Kawai magana ake yi na iyaka. Shi yasa idan kaga ka ce Allah, dan mutane da yawa suna tsammanin idan ka ce Allah to Allah sai ya ambace ka. A'a, idan ka tuba sai Allah ya karɓi tubanka. A'a, idan ka kusanci Allah, a'a, Allah shi yake fara maka mubadara. Shi yake fara maka mubadara. Idan ka ji ka ce Allah, to sai da Allah shi ma ya ambace ka. Sai da Allah shi yake fara ambatanka, sai ka ambace shi. Na'am. Allah shi yake fara karɓar tubanka. Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Allah shi ke fara karɓar tubanka. Summa taballahu alaihim liyatubu. Allah shi zai fara buɗe maka ƙofar tuba, sai ka tuba. Shi yasa idan kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, to ka kalli ne Allah ya barka kana yi. Idza aradta an ta'rifa qadrahu indaka fanzur fi ma za aqama. In kana son ka san meye matsayina a gurin Allah, Allah na ji da ni, to ka kalli aikin da Allah ya barka kana yi. To shi tasawuf gaba ɗaya yana son wannan zuciyar naka. Shi yasa al-Imam al-Ghazali alaihi rahmatullah a cikin littafinsa al-Munqiz min ad-Dalal ko a cikin Kimiya'us Sa'ada yayi babi guda sunan babin al-qalbu wa junuduhu, zuciya da rundunansa. A jikin mutum zuciya shine sarki, shine ƙarshe. Shi yasa sufaye suka zo suka riƙe salatinul hadara, suka zo suka riƙe maka zuciya. Hankali kuma shine waziri, harshe kuma shine sakatare. Mai yaban Ibnu Nasir ma ya ce malikun yuwaziruhu al-hijabu fa in yakun hadara al-malika waziru sidqin yu'dadi. Yawa, saboda haka wannan zuciyar su ba suka zo suka riƙe. Shi yasa nace tasawuf din kashi biyu ne. Akwai at-tasawuf an-nazari, tasawuf na nazariya da a zo ka ilmin mustaqillin da yake da usul, yake da mustalah, yake da ta'arifi, yake da maqamat, yake da sauransu. Sannan akwai tasawuf ka suluk, ma'ana at-tasawuf al-amali, tasawuf na aiki, shine ambaton Allah, tarbiyyantuwa a hannun shehi murabbi, karɓan wasu wurdai domin alkawari da Allah, asairu ilallahi da matakan asairu ilallahi tun daga kan asairun nafsi wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Rai da abin da ya kewaye rai, a ce to yanzu wannan ran ma ita za a fara aiki.
Da a yi operation ɗinta, sai a zo a ɗauko ranka a saka ta, a auna ta, a gyara ta, a yi ta yin maganinta har sai ka fita daga class ɗinta, sai ka fita daga wannan ajin. Wa nafsin wa ma sawaha, ita ce aji mafi wahala, mafi wahala da mai tafiya zuwa ga Allah zai sha wahala wajen ƙetare wannan ajin, shine rai. Menene rai? Rai shine wani zare da yake karɓo fawa, yake karɓo, wato ban san me zan ce ba. An-ruhu daban, annafsu daban. Da yawa in an zo ana haɗawa ya ce Bahaushe in ya zo zai ce ruhi ya ce rai, nafsu ya ce rai, abu ne daban-daban, abu ne daban-daban. Ar-ruhu shi amrullahi ne, wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ruhi kenan, shi amrullahi ne. To shi kuma ruhi ƙarfin da yake da shi ba zai iya mubashara da wannan gangan jikin ba, saboda in yayi mubashara da gangan jikin, gangan jikin ba zai karɓu ba, ma'ana zai iya tarwatsewa saboda ƙarfin shi, saboda ƙarfin shi. Sai aka halicci annafs. Annafsu ita take ɗauke da duk wannan yumbun da jiki yake so ɗin: bacci, cin abinci, shan ruwa, sha'awa, son jin daɗi, duk wani abin da ka san ranka tana so, to nafsu ne take nannaɗe da wannan abu. Nafsu ita kuma kaman silk ne, kaman wannan hasken da yake hahaska nan ɗin, ai ya ɗauko fawa ne daga jikin janareto, ko ya ɗauko fawa ne daga jikin transformer, ko ya ɗauko fawa ne daga kayinji, ko sai ya zo yana hahhatsuwa, sai da wannan wayan ya biyo ya sadar da waɗannan hasaken, ko? To waɗannan wayoyin kamar su ne rayukan da suke karɓo fawa daga jikin transformer na arruh, suna haska gaɓoɓi, gaɓoɓi suna motsi, ido yana gani, harce yana magana, ƙafa yana tafiya. Na'am. Shi yasa rai shi ne yake mutuwa. Idan ka kwanta bacci, ruhinka fita yake yi, ya tafi yawo. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukra ila ajalin musamma. Kana kwanciya bacci, wannan ran naka zai fita. Shi ruhin dama ba yana mubashara ba ne kamar yadda masana suka faɗa. A'a, shi rai shine ya riko tsakanin ruhi. Kamar misali, ka sake wani leda a sama ka ɗaure shi da igiya, sai ya zamanto igiyan shi yake riƙe da wancan ledan, kai kuma kana riƙe da wannan igiyar. To haka shi yasa idan mutum zai mutu, kawai wannan ran ake sa almakashi cat a yanke, sai jiki ya koma ƙasa, sai ruhi ya yi sama. Fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu za li sama'ihi bi tasa'udi, mal mar'u illa ibn sara walau irtaqa ufqa samai bi sullamin lam yakhludi. Yasa idan mutum ya kwanta bacci, sai ran ya zamanto kana numfashi, wannan numfashin da yake tikewa ya je hu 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 hu, ran ne da yake riƙe da wancan spirit din. Allah yana ganin dama in ya yanke shi kenan, kana kwance kawai tafiya ya kare kenan. To idan ɗakan kuma ya dawo, sai jikin mutum ya ci gaba da motsawa. Shi yasa Allah ya ce mana kullu nafsin za'iqatul maut, amma Allah bai ce mana ruhi tana mutuwa ba. Wa yas'alunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Ruhi daga amru rabbi ne. Me ya amru rabbi kuma? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ruhi daga amrun lahi ne, shi kuma amrun lahi kun fayakunu ne. Shi kuma kun fayakunu kawai Allah shine mai kun fayakunu kawai. To wannan nafsu ne ita take ɗauke da wannan yumbu din na sabon Allah da duk abin da ranka yake so ya ji na daɗi. To ashe kuma da shi ne duk sabon Allah yake faruwa.
Duk sabon Allah da ake yi a duniyan nan, marai ake yi. Marai ake yi. Duk rikicin da ake a duniyan nan akan rai ake yi. Akan ajiyar da rai ake yi daɗi. Akan a mata gidan zama. Akan a sama mata natsuwa. Alhali kuma babu nutsuwa a duniya. Duk ƙoƙarin da za ka yi don ka sama ma ranka nutsuwa, wallahi a cikin zikirin Allah kawai nutsuwa yake. Wallahi a cikin zikirin wannan musibar na duniya da wannan fitinun duniyan, in ba zikirin Allah ba, wallahi babu abin da zai nutsar da kai. Yasa Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ka'ida mutum a duniya zai yi ta san abubuwa, komai ya gani zai ce yana so, amma kuma abun ba nashi ba ne, abun na wani ne, abun na Allah ne. Mutum kawai ya zo ya ga katon fili a duniya ya kewaye ya ce na sani, na Allah ne. Duk wanda yake da wani abu yanzu a faɗin duniyar nan, nan da shekara 200 in Allah zai taso su ya zo ya gani, zai ga abun alama wanda ya mallaki abun wani jikan babban abokin gabansa ne. Jujjuyawa abin yake yi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Shi kuma ɗan adam an saka masa jarrabawa a cikin wannan duniyar, a cikin wannan abin da yake cikin duniyar. Wai yana son ya mallaki wani abu, yana ta yaƙi, yana ta faɗa, sai ya gama yaƙi, ya ɗauko abin da zai ɗauko, shikenan sai wani ya zo ya karɓa a hannunsa. Wani ma ya karɓa, yana ganin nawa ne, sai wani ma ya zo ya sake karɓa. Hatta yarisa Allahu al-arda wa man alaiha. Har sai an mayar ma Allah, inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Sai an mayar ma Allah gabaki ɗaya. Shi yasa Ali ibn al-Husayn ya ce wa maskanuhu aridun duna kaisin tashabbasa baina anyabi sibai. Ko za ka ji daɗin duniya, bayan ka gama shan wahala, wani ne zai zo ya ƙwace abin da ka samo don sannan ya sake komawa wani a yi ta fasin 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 fasin. To su baye so suke yi su ɗauko ka daga wannan kwari din na bautan da kake yi ma kanka, dan kai kanka wani mutum mutum wani gunki ne da kake bautarsa baka sani ba. Sosai. Ai bautan kanka da kake yi ma yafi bautan Allah da kake. Kirka ka gani. Baccin da kake yi, awa nawa kake yi? Abinci da kake ci, wani lokaci kake ɗauka wajen cin abinci? Ruwa da kake sha, mata da kake nema, abubuwan da kake yi. Sai ka ga a lokutanka
إلا الله، لا إله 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 إلا الله.
Alhamdulillah. Bai kawo ba?
Ibrahim,
Bai kawo ba, bai kawo. Ya kawo? Bai kawo ba.
Nono sigi. Nono, nono sigi. Ni do no sigi te. Check. Ni do no sigi te no. Ni do no sigi te.
Ya kawo? Bai kawo ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, Allah. Ko sai an riƙe ƙasa ne. Allah, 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 Allah. To alhamdulillah. Sai mutum ya ga lokutansa gaba ɗaya ya bayar da lokacin ne domin ya bauta ma kansa, ya jiyar da kansa daɗi. Daga lokacin da yake bautan Allah lokaci ne ɗan kaɗan. Shi yasa dukka biyayya ma Allah yana cikin saba ma rai, sannan kuma dukka kangarewa ma Allah yana cikin biyayya wa rai. Dukka saba ma Allah yana cikin biyayya ma rai, saboda rai ita kullum so take yi ka dawo bautanta, kamance da bautan mahaliccinka. Shi yasa duk annabawa sun zo ne don su yantar da mu daga ubudiyyatun nafsi, bautar rai, mu koma bautan Allah Ubangiji shi kadai. Don haka abin da ya shafi sairun nafsi, sufaye suna aiki sosai a wannan ɓangaren. A nan ne za a mutum zai fara zamowa muridi, a nan ne mutum zai samu wasu abubuwa. Abin da mutum yake fara samu a sairun nafsi suna nan kamar haka. Na farko, at-tauba, tuba. Me ake nufi da at-tauba? At-tauba shine nadama da komowa zuwa ga Allah bayan laifin da ka aikata. Nadama da komowa zuwa ga Allah bayan gazawanka akan abin da Allah yake nema daga gurinka. Nadama da komowa zuwa ga Allah bayan kai bawa ne mai rauni a gaban Ubangijinka wanda yake mai ƙarfi mai buwaya. At-tauba. Tuba kuma kashi biyu ne, akwai at-taubatu zahir, akwai at-taubatul batin. At-taubatu zahir, tuba na zahiri, shine ayyuka na kaba'ir da ayyuka na zunubai, allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahish illa al-lamam. Ayyuka na laifuka da kaba'ir mutum duk ya guje su. Allah ya hana, wallahi na bari. Allah ya ce na yi, to wallahi zan yi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wannan shine ainihin al'adabu ma Allah. Al'adabu ma Allah shine Allah ya ganka abun da ya ce yana neman ka, kuma kar ya ganka abun da ya ce baya son ya ganka. Wannan shine al'adabu ma Allah, ma'ana ladabi ma Allah. Amma duk yadda zaka aikata abin da Allah ya ce baya son ka aikata, to kai su'ul adabi ne ma Allah, kai rashin kunya ne ma Allah. Allah ya maka umarni ne ka kekashe zuciyanka, alhali yana jinka, yana ganinka, amma ka mayar da shi ahwanan nazirina ilai. Za kana jin kunyan kowa amma baka jin kunyan Allah, kana ganin mutuncin mutane amma baka ganin mutuncin Allah. A tawadu zahiri shine laifuka mabayyana wanda su ne kaba'ir. Kaba'ir ɗin nan suna da yawa, wasu sun kai su zuwa 75 ma, wasu sun ce kaba'ir guda biyar ne, wasu sun ce a'a su ne wanda annabi ya lissafo su a ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai al-mubiqat, aka ce su ne al-kaba'ir. Amma malamai sai suka ce, masana Allah suka ce kaba'ir shine duk laifin da zaka aikata a zuciyanka kana jin ba komai ba ne, to wannan kabira ne. Amma in da ka aikata laifi a zuciyanka kana jin kaskanci, daga baya kana tuba, to wannan ba za a kira ta kabira ba. Amma duk kaskancin laifi a gurin Allah, ai ba kankantar laifin zaka gani ba, girman wanda ka yi wa laifin zaka gani. To daga at-tawbatu zahir, tun daga nan ka bar cin haram, tun daga nan ka bar kin yin sallah, tun daga nan ka bar saba dokokin Allah, tun daga nan Allah yana ganin ka a gurin da ya ce yana son ya ganka. To shi tawbatul batin fa, at-tawbatul batin shine zargin rai. Shi kansa ibadan in ka aikata to kana zargin kanka, kullum cikin zargin kanka kake. Nafsul lawwama, kullum In ka aikata sai kana ce to Allah ka karɓa, Allah ka karɓa ba dan halina ba. Allah wannan wani aiki ne daga kaskantaccen bawa zuwa ga Ubangijin da ya wadata ga barin aikin. Allah ni ba komai ba ne, biyayya na ba zai maka komai ba, kamar yadda saƙona ba zai maka komai ba, amma rahamanka nake nema. Allah ya faɗa mana cikin alhadisul qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Kowa in ya bi ni ban karu da komai ba, ba taimakon Allah za mu yi ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'a. Kowa da zai zama dan duniya ya saba min ya kangare min, wallahi ni ba rabu da komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin mas'alatahu fa a'taytuhu ma naqasa zalika fi ma indi shay'a. Kowa ya taru na bashi duk abin da yake nema a duniya, kowa ya roƙe ni na bashi abin da yake nema, ni ban ragu da komai ba. Ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. To shi a taubatu baɗin shine zargin rai. Kar kana sallah kana jin cewa ai muna sallah, muna azumi, muna bin Allah, muna kaza, me kake yi? Baka komai. Me kai? Baka yi komai ba. Ka sani ko Allah ya karɓa? Baka sani ba. Ka isa ka tuma Allah idan bai karɓa ba? Baka isa ba. Shi yasa da yawa ma ayyukan da Allah yake karɓa na bayi shine aikin da mutum yayi bai tuna da yayi ba. Ke da wani ya zo zai shige a nan ya ce da Allah ina jin kishin ruwa, kana da ɗan ruwa? Kace ga ruwa na rage, ɗauka ka sha. Ya ɗauka ya sha ya tafi. Kai kana ta lissafin na gina masallaci kaza, na gina masallaci, shi Allah wannan ruwan da ka bayar shi ya karɓa. Saboda lokacin da ka karɓa ba ka jiyar ma kanka cewa ka yi aiki ma Allah, ba za ka amfani Allah da komai ba. At-taubatul baɗin shine tuba, kuma tsaban tuba ya zamanto kana ambatan Allah, kana jin tahassur a gaban Allah, kana al-khudu'u wal inqiyad wal izlal, kana kaskantar da kai a gaban Allah ta'ala, baka jin cewa kai kowa ne. Ya ishe mu ishara shugaban mu Annabi Muhammad. Ba shi ba ne Allah ya ce ya gafarta masa duk abin da ya aikata na zunubi in ya aikata, balle ma bai aikata ba. Ba shi ba ne Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, duk abin da kake so na baka na lamunce maka, ba akan ka ba akan al'umman ka ba. Ba shi ba ne Allah Ubangiji ya bashi abin da bai ba ma wani halitta cikin halittun Allah ba. To ya bauta ma Allah har kafansa yana kumbura.
Ya Rasulullahi.
Ana ce me yasa kake bautan Allah har kafanka na kumbura? Yana ce zan gode ma Allah ne. Ma'ana godiyan Allah da kaskantar da kai ma Allah. Godiyan Allah kuma kashi uku ne. Akwai shukurin lisan. Shukurul lisan shine farko. Sannan akwai shukurul jinan shine na biyu. Sannan akwai shukurul muwafaqa shine na uku. Shukurul lisan, Allah ya baka abu kace alhamdulillah, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Shi kuma shukurul jinan shine ka aikata, wato ka gode ma Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ka gani daga ni'ima kawai daga Allah ne. Kowaye ya zo ya baka abu ba za ka ce wani ya bani abu ba, kafin ka kalli wani sai ka kalli Allah. To Allah na gode maka dan kai ka turo shi, sai shi ma ka gode masa. Ka fara fana'i a cikin musabbibul asbab kafin ka dawo kan sabab. Shi kuma gode ma Allah subhanahu wata'ala na muwafaqa shine aiki a shukurul amali, wanda Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra wa qalilan min ibadiy shakur. Ku yi aikin godiya shine Allah ya baka abu ka bayar, Allah ya baka ilimi ka yi aiki da shi, Allah ya baka lafiya ka yi mishi biyayya da lafiya. Abinda Allah ya baka na ni'ima kar ya zamanto ta wannan ni'iman zaka na saba ma Allah.
Allah ya maka kyauta na ni'ima, ya zamanto kuma da wannan ni'iman za ka yi fito na fito da Allah kana saba masa. To shi godiyan, wato shi taubatu zahir shine dai mutum ya zamanto yana kaskantar da kai. Shine addu'o'in da zaka ji muna samun sa cikin Ahzab ɗinmu: Allahumma anta rabbu wa ana al-abdu wa hal yarhamu al-abda illa ar-rabbu. Allahumma anta al-azizu wa ana al-haqiru wa hal yarhamu al-haqira illa al-aziz. Allahumma anta al-ghaniyu wa ana al-faqir wa hal yarhamu al-faqira illa al-ghani. آه من كثرة الذنوب والجفاء، آه من نفس الأمارة. Da sauransu. Kaji ana kirari, ana kaskantar da kai ma Allah, ana ce Allah in ka kona ni ma ka isa ka kona ni, amma in baka kona ni ba ba komai ba ne ya Allah. Wannan shine kaman at-tawbatul batin, tsaban ambatan Allah har kana samun wajal wajal, wanda wannan wajal din shine maqamul khafa. Wannan maqamul khafa din kuma shine innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan tuba kenan. To amma kafin na shige kan tuba, akan tuba, farkon tuba shine ne Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa mana: annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila zambihi ko zambihi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Kayi nadama, ka ji bakin ciki, shi kansa ka damu akan laifi tuba ne, ka ji bakin ciki akan laifi tuba ne. Kafin ka ce na tuba ma kawai wannan bakin cikin tuba ne. Sannan kuma ka yi alkawarin ba za ka sake aikatawa ba a sauran rayuwanka. Sannan raddul mazalim, abinda ka cuci mutane, ka karɓa na mutane, ka ha'inci mutane, ka zazzagi mutane a bayan gidansu, ka yi asiri wa mutane, ko ka ci amanan mutane, ka je ka ba su haƙuri. Wane na maka kaza, ka yi min afuwa, ka yafe ni. Wane ai lokaci kaza da ka ga baka ga kazan ka ba ni na ɗauka, ka yi haƙuri ka yafe ni. Idan mutum ya mutu ka masa sadaka da wannan abu. Idan kayi kayi mutum ya yafe maka, shi kuma ya ƙi ya yafe maka, wai yana son sai ya ɗauki hukuma ya ce wai dole sai kun haɗu a gaban Allah ranar alkiyama, rabu da shi, ka je ka ci gaba da tuba. Shi ma zai je ya gamu da Allah din ai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah ya ce falyafu wal yasfahu. In ka an maka laifi an nemi ka yi haƙuri, to ka yi hakurin. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai baka son Allah ya gafarta maka? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai karɓan tuba ne. Aka ce ranar alkiyama Allah zai tsayar da wasu bayi ko zai tsayar da wani bawansa, ga ayyukansa dai laifukansa sun yi daidai da kyawawansa. Ma'ana yana neman aiki mai kyau ƙwaya ɗaya wanda da wannan aiki zai shiga aljanna. Ya zauna kawai sai ya tuna, sai ya ce eh ai wane ina da haƙƙi a gurin wane. Allah sai ya ce a zo da wane, sai a zo da shi. Sai a duba littafin wannan din, sai a ga ai bai da aikin lada ko ɗaya. Sai Allah ya ce to gashi ladan da kake nema din baka samu ba dan bai da aikin lada ko ɗaya. Sai ce to Allah a ɗibi zunubi na a ƙara masa. Sai Allah ya ce yanzu kai za ka ji daɗi ya zamo kana da zunubai, yaya za ka so ma ɗan uwanka? Allah sai ya ce wa bawan juya, waiwaya. Yana waiwayawa kawai sai ya ga aljanna maddul basar, fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Kawai sai ya juyo ya rude ya ce Allah wannan aljannan nawaye? Sai Allah ya ce na masu afuwa ne. Sai Allah ya ce kama hannun wanda kace mai laifin ne ku tafi aljanna duk na yafe muku. Ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Shi tuba wato idan mutum ya nemi afuwanka akan laifi ko ka yafe mishi, in kuma ya ƙi ya yafe, kai ka je kai ta neman gafaran Allah. Ai yana nan cikin addu'o'in Dalailul Khairat: Allahumma inna li dhunuban fima bayni wa bainak wa dhunuban fima bayni wa bain khalqik, Allahumma ma kana laka minha faghfirhu wa ma kana minha likalbika fatahammalhu anni waghnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfirah. To tuba kenan. Daga tuba Sai az-zuhudu, gudun duniya. Ina mana bayani abin da ya shafi matakan asairu ilallahi a cikin annafsu, ma'ana sairun nafsi a cikin annafsu. Farko ana neman tuba, daga tuba kuma ana neman gudun duniya. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahad ma inda nasi yuhibbuka nas. Ka guji duniya sai Allah ya soka. In ka guji duniyan ma, Allah zai ce duniyar ta dawo ta ci gaba da neman ka. Allah yana cewa ya abdi anta turidu wa ana urid, ya kai bawana, kai kana so ni ma ina so. Fa in radita bima urid a adaitu kama turid. In ka yarda da abin da ni nake so ka bi ni, ni kuma zan baka abin da kai kake so. Wa in lam tarda bima uridu ikhtabartuka ma turidu thumma la yakunu laka illa ma uridu. In baka yarda da abin da nake so ba, to zan jarrabe ka akan abin da kake so, kuma ba za ka samu kuma sai abin da nake so. Shi yasa farko idan ka bi Allah, Allah sai ya ce to komai ma ya bi ka. A maimakon ka dawo kana hakolan neman duniya, neman mutane su soka, neman shura, neman mutane su yarda da kai. Idan ka yanzu shekaran jiya da muka je can Zawiya, markaz na Maulana Sheikh Abubakar Shota, taɗin da muke yi da Maulana Sheikh Abubakar Madatai shine wafa'in Allah ga wanda suka yi aiki ma Allah. In kai aiki ma Allah, to karka ce sai an biya ka yanzu yanzu. Yanzu wannan aiki ake yi da sunansa, ba gidauniya ya hada ba, ba wani ya saka ba, kuma ana yin aikin, kuma mashi ake yin aikin. In ka yi aiki ma Allah, to Allah zai maka aiki, ba ruwanka. Saboda haka wanda suka nemi duniya sai su yi ta shan wahala a duniya. Allah ya ba su duniyar, duniyar ma ta zama musu jarrabawa. Amma wallahi wanda suka bi Allah, wallahi duniya ko ba ta so sai ta bi su, ko ba ta so. Man kanat al-akhiratu akbaru hammihi ja'ala Allahu jinahu fi nafsihi wa tuqahu fi qalbihi wa jama'a shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya rakima. Duk wanda ya sa lahira a gabansa, Allah zai sa masa wadatar zuci, kuma Allah zai sa masa tsoron Allah a ransa, kuma Allah zai nutsar da shi ya tara al'amarinsa, ba yi da komai amma za ka gan shi a nutse. Kuma duniya ko ba ta so sai ya ci ya sha ya yi bacci. Ko duniya ba ta so, ko duk duniya kowa zai ƙi shi. Amma wa man kanat ad-dunya akbaru hammihi ja'ala Allahu faqrahu bayna yadayhi. Duk wanda ya sa duniya a gabansa, to Allah sai ya sa talauci a idansa. Shi ba zai taɓa yin arziki ba, kullum kallon masu arziki yake, ai na kai wani, sai ya iso wani, kuma sai ya ce yanzu wani nake so na kai, sai ya je ya dangane da ramin sai yana shan wahala akan duniya. Kuma wa farraqa shamlahu, Allah ya raba al'amarinsa. Kaga mutum yana ta wahala, yau shine a nan ya toshe can, can ya barke, eh ya rufa nan, nan ya barke, kaga yana ta shan wahala. Kuma summa la yakunu lahu fiha illa ma kataba Allahu lahu. Kuma mutum ba zai samu komai ba a duniya sai abin da Allah ya rubuta mishi. To gudun duniya, az-zuhudu, shine mataki na biyu a cikin wato matakin as-sairu ila Allah, a sairun nafsi kenan. Az-zuhdu fi dunya, az-zuhdu fi dunya, gudun duniya. Gudun duniya kuma kashi uku ne. Akwai az-zuhdu amma harrama Allah, zuhudul awam kenan, ka guji abin da Allah ya haramta, shi ma gudun duniya ne. Akwai az-zuhudu amma fadala anil halal, abu ne Allah ya halatta sai ka bar shi sabila da taka tsantsan a duniya. Na uku kuma az-zuhudu amma ya shigalu anillah, gudun abin da yake shagaltar da mutum gabarin Allah. Na uku kenan. Daga wannan az-zuhud sai as-sabr, haƙuri. Shi ma haƙuri kashi uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan biyayya ma Allah. Shi kansa biyayya ma Allah haƙuri ne, haƙuri ne. Akwai as-sabru ala ma'siyatillah, haƙuri akan barin sabon Allah, shi ma haƙuri ne. Akwai as-sabru ala qadarillah, haƙuri akan ƙaddaran Allah. Waɗannan Haƙure-haƙuren ƙwaya uku su dai sa ka shiga cikin as-sabirin da Allah ya ce inna ma yuwaffa as-sabirina ajrahum bighairi hisab. Shi dai sa ka shiga cikin as-sabirin da Allah ya ce wa bashiri sabirin, wa bashiri sabirin, kayi albishir wa masu haƙuri. Shi dai sa ka shiga karakan sa annabi Ayyubu da Allah yake ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Na uku kenan as-sabru, haƙuri. In baka da haƙuri ba za ka je ko ina ba a duniya ma za ka sha wahala. Ka zamanto mai haƙuri, mai taka tsantsan, mai bin al'amura a hankali, kuma kar a zuciyanka ka riƙe cewa da ka yi ramuwan gayya a kan wani. In Allah ya ga wannan a zuciyanka bare bari ka yi nasara ba. Ko wani ya cuce ka sai kana ce bari mu ma mu samu dama da mu yi maganin sa, to Allah bari bari ka samu daman ba. Amma in ya ga zuciyanka afuwa ne, idan ka samu daman ma za ka yafe irin na manzan Allah. Wai haƙaunin jafau nabiyyan bi ardin alifatu libabuha wazziba'u akhrajuhu minha wa awahu garun wa hamatu hamamatun warqa wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u kullu amrin naba an-nabiyina fashiddatu fihi mahmudatun wa raka'u law yamassu an-nudara hunun min an-nari lama qila lin-nudari silaw. Duk wani cutarwa na duniya an yi wa manzan Allah, kuma duk haƙurin duniya da lahira ya tara ya yi mahalittun nan. To haƙuri ba a taɓa samun mai haƙuri da yake tozarta ba, babu shi. Ka yi haƙuri ka ga in Allah zai baka. Annabi ya ce da haƙuri mutum ne da ya zama annabi. Ka yi haƙuri, ka daure, ka jure da masu yin abu da gangan, da masu yi cikin rashin sani, da masu yin sharri da makirci, suna ƙulla maka sharri da makirci, ka gani ka yi kaman baka gani ba, Allah yana gani. Shi mai ƙulla makircin buƙatarsa ya biya? Bai biya ba. Mai cin haramun ya ƙoshi? Bai ƙoshi ba. Mai sanya ga ‘yan uwa suna faɗa burinsa ya cika? Bai cika ba. Ka gode ma Allah da Allah ya bar zuciyarka baka cutar da mutane. Ka gode ma Allah. Kuma alaman mutum ƙarshensa ba zai yi kyau ba shine kaga kullum cikin cutar mutane yake. Wai shi ana tsoronsa ma saboda sharrinsa. Ana tsoron faɗa da shi saboda in an yi faɗa da shi zai ƙulla sharri, ya ƙulla makirci, zai yi ƙarya wa mutum, ya ƙirƙiri ƙarya ya yaɗa, zai yi ta bin mutum sai ya ƙwaƙulo aibinsa domin ya yaɗa shi cikin mutane. To duk mai haƙuri Allah ba zai tozarta shi ba. Kuma babban namuzar shi ne Annabi Muhammad. Ba a taɓa mai haƙuri irin manzon Allah ba, kuma ba a taɓa samun wanda ya yi nasara a duniya irin manzon Allah ba. Shi ya fita da mutum ɗaya a garin Makka, bayan shekara 10 ya dawo da mutum 17,000. Da mutum ɗaya ya fita, kuma yana kuka ya fita, yana ce innaki la ahabbu biladillahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni min. Ce na fi so Makka. Annabi yana kuka ya fita, ya dawo. Waɗanda suka fitar da shi suka ce in an kawo shi ko a mace ko a raye za a ba da kyautar raƙuma ɗaruruwa. Sai ga su annabi ya shigo garin Makka, sahu sahu sahabbai suke shigewa. Abu Sufyan yana kan dutse yana ganin rundunar manzon Allah, sai ya rude ya ce kai, wannan mulki na Muhammadu ya kai. Abbas ya ce wallahi ba mulki ba ne, annabta ne. In mulki ne kai kai mana, ba ku ne masu mulkin Makka ba, kai kai mana. Amma annabi da ya samu dama lokacin da yake da ikon ya rama, da ya ce mata zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan maku? Suka ce khaira akun karimun wabnu akin karim. Wallahi alheri, kai dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci. Annabi ya ce la tasriba alaikum al-yawm izhabu fa antum at-tulaqa. Ce wallahi ba zan kama ku da komai ba, ku je na yafe muku. Na ya wannan shine kwaloluwan haƙuri. Al'afu inda al-maqdira. Ba a sanin mai afuwa sai in ya samu daman zai rama ya kiramawa. Wannan shine kwaloluwan haƙuri.
Yasa annabi ke ce la yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. To lallai ina son na faɗa mana, ni wannan laƙani nake bamu, ba laƙani ne na wuridi ba. Wallahi billahi al'azimi, in kana da haƙuri za ka yi nasara. Kuma kai me yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala? Sai ya hada as-sabru da as-sala. Ku yi isti'ana da haƙuri da sallah. Haƙurin nan kuma na faɗa mana ba shi bane kadai an maka laifi ka ce na yafe. Haƙuri uku ne. Biyayya ma Allah ma haƙuri ne, kin saɓan Allah ma haƙuri ne, ƙaddara ma a turo maka ƙaddara, ka karɓi ƙaddaran ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka mayar da al'amari zuwa ga Allah, wannan ma haƙuri. To saboda haka haƙuri shine na nawa? Shine na uku. Na uku ne ko? Na hudu, at-tawakkulu ala Allah, dogaro da Allah. Shi dogaro da Allah shine ka ajiye tsiminka, ka ajiye dabaranka, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Tawakkaltu ala Allah wa atasamtu bi hawlillah wa tawakkal wala haula wala quwwata illa billah. Ka yi tabarru'i daga dabaranka da tsiminka ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma dogaro da Allah shi ma mataki uku ne. Akwai wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Akwai wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin. Akwai ku dogara da Allah, wa malana Allah na tawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Ma'ana idan abu ya dofare ka, ka dogara da Allah, ka tsaya a gurin Allah, baka tunanin boka, baka tunanin sharri mai sharri, baka tunanin ba za ka iya ba, kawai Allah shi ka sa a gabanka. Allah shi ne a ƙwayoyin idonka. In da a cuce ka, ka ce Allah. In ka samu alheri ka ce Allah. In ka yi nasara ka ce Allah. In ba ka yi nasara ba ka ce Allah. Komai ka ce Allah. Ba wanda zai iya maka komai, Allah kaɗai shi ne Allah. Allah kaɗai shi ne abin dogaran bawa. Kar ka zaci sojoji da kuɗi da mulki su ne suke ba wa mutum dama. Wallahi Allah ne. Allah ne. In kaga kana saba ma Allah, Allah ya barka, to ka kuka da kanka. Ka kuka da kanka. Ka kuka da kanka. Saboda Allah idan baya son mutum sai ya bar shi ta aikata laifuka. Menene Ibn Ata'illahi Sakandare ke cewa? Khaf min wujudi ihsanihi ilayka ma'a dawami isa'atika ma'ahu. Ka ji tsoron kullum Allah na kyautata maka, kai kuma kana saba masa. Kar ka shiga cikin wanda Allah ya ce sanastadrujuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Saboda Allah in zai maka talala sai ya buɗe maka ƙofar samu, kai ta samun abu kawai, komai ka taɓa yi ta zama kuɗi, kai ta samu. Kana ganin aini yanzu kawai wani ɗan baiwa ne, ko kuma ma wani dabara na ne, ko bokana ne ya iya ko kaza. Wallahi ba haka bane. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, abwaaba kulli shay'in. Da suka mance Allah sai ya buɗe musu ƙofofin kowane alkhairi, har sai da suka ɗebe tsammani suka miƙe kafa, kawai sai gashi Allah ya turo musu bala'i ya kama su bagtatan, akaznahum bagtatan fa idahum mublisun. Saboda haka dogaro da Allah shine mataki na hudu. Mataki na biyar, alwara'u, tsantsaini, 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 taka tsantsan. Kar duniya ta ruɗe ka da wani abu. Ka lura da wanda suka shige, ka lura da yadda duniya take canjawa, ka lura da daraja lamba wani shine Annabi Muhammad. Amma manzon Allah ya yi wafati, ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباكيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى المعاصي والذنوب كما هي. Ka lura da kakanninka, kakanka na uku ma kila sai ka daure ka iya tuna sunansa. Ya rayu kamar yadda ka rayu, ya yi kuruciya kamar yadda ka kai kuruciya. Duk abin da kake takama da shi an samu, wanda suka yi takama da fiye da haka. In kyau ne an samu, in kuɗi ne an samu, in mulki ne an samu. To duka abun fa tsakanin shekara 60 da 70 ne. Magana ya ƙare, an hura maka uzur, ka tashi a aiki. Wallahi shekara 200 nan gaba sai an samu masu ƙoƙari za su iya tunawa da sunayen ɗaiɗaikunmu. Nan da shekara 200 nan gaba, duk nan babu kowa a nan wajen. Kuma sai an dace. Minan nisiyani illa lil hibati wa qad sirna izaman bariyati. Sai an dace, sai a tuna a ce wane, ai wane yana da alheri, wane shine kakan wa. In ba an tuna da kan ba wai damuwa ake ba, taɗi ake yi. Ahadisu samiri suhabi, taɗin abokin hira ake yi, ba wai ana taɗi ba ne ana jin ana kuka. Shekara 200, shekarunmu nawa nawa yanzu? Akwai masu 50, akwai masu 60, akwai masu 70 a nan ma, akwai masu 30, akwai masu 40. In dai ka saka kafanka a duniya to sunanka ka ƙare kawai. Wallahi in dai ka shigo duniya, manyan tahishku bi rajlihi fa ka an kai. Duk wanda ya shigo duniya to kaman babu shi ne. Kwanaki ne ‘yan kaɗan wanda suke cike da alkhairi in ka nufi alkhairi, kuma suke cike da sharri in ka nufi sharri. To yi taka tsantsan a duniya, kar samun wani abu na duniya ya samu mu rudu, kar lafiyar mu ya sa mu rudu, kar daman da Allah ya bamu ya sa mu rudu, kar mu cutar da wani, kar mu cuci kanmu, mu tausaya wa halittun Allah tsantseni. Na nawa na faɗa? Na biyar. To a taƙaice, saboda kar na yi itsala a wannan babin, bayan sairun nafsi akwai sairul qalbi, akwai sairul ruhi, akwai sairul sirri, wanda dukkan matakai ne na asairu ila Allah subhanahu wataala, tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda sufaye suke yin wannan aikin da dukkanin wato abinda wato suke shiryar da muridi a kai. To wanda suka yi karatu ƙwarai za su san bambanci tsakanin annazari da al'amali, ko annazari da as-suluki, tsakanin tasawuf din nazari da tasawuf na suluki, wato tasawuf na suluki. Nazari shine abin da ya shafi bincike, wanda daga cikin manya-manyan jagorori a wannan ɓangaren Abul Hamid al-Ghazali, sufi ne wanda ya yi rubuce-rubuce akan sufanci da kuma abin da ya shafi nazariya na tasawuf da sauransu. Da sauran manya-manyan malamai wanda da aka samu da yawa sufaye ne wanda suka yi rubuce-rubuce, wanda babu lokacin da zan zo in ambata su. To har yanzu a ɓangaren amal kuma, daga kan Sheikh Al-Imam Al-Junayd. Sheikh Al-Imam Al-Junayd shine shugaban makarantar sufaye a lokacin da aka fara tattara ta guri guda. Daga nan makarantar Imam Junayd kowa ya ɗauki muridansa, Shehu Tijjani da muridansa, Shehu Abdulkadir Jilani da muridansa, Shehu Ahmadu Rifai da muridansa, Sheikh Ibrahim Dusuki da muridansa, kowa da muridansa da kuma irin abin da ya karbo izini daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai daura muridansa a kai. To amma alhamdulillah mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Shehin mu shine Shehu Ahmadu Tijjani, jikan manzon Allah ne. Hakika ɗariƙar Tijjaniya tana komawa zuwa ga asilsilatu zahabiyya wanda take tashi daga kan al-Imam Junayd ta sadu da manzon Allah. Amma shi Shehu Tijjani ya yanke mana hijabai da yawa na wannan silsilan, domin daga shi sai manzon Allah. Walaysa lil muridi ghayru zalwali ma'ar rasul summa mawdahul ali. Mutum bai da komai sai wa? Sai waliyin nan Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, sai manzon Allah, sai Allah. Saboda haka mu fahimci cewa tasawuf Makaranta ne da yake da da'ira da yawa, yake da faɗi da yawa, da kuma wato abubuwa da yawa wanda rai tana so, wanda take horar da rai, sannan ta horar da zuciya. Don kun ji bayanin da na muku gaba ɗaya, na ɗauki ɗaya ne daga cikin matakai guda huɗu nake magana akan ɗayan. Ɗayan ma ban yi tahlili shi ba, kawai ina maganin cewa wato matakan da ake tafiya ne a cikin sayrun nafsi. Amma a ciki akwai da yawa, ran ma akwai kalolinta, akwai mabambantanta, akwai yanayinta, akwai yubnata da sauransu da sauransu da sauransu. Wanda muna fatan Allah ya ba mu dama ko a cikin karatu ko a wasu lokuta mu samu daman da za mu buɗa ma 'yan uwa. Mun yi ta badan ba da ma dai muna fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana soyayya ga manzon Allah, Allah ya shiryar da ranmu zuwa ga hanya madaidaiciya, Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, Allah ya shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna lana dhunuban fima bainana wa bainik wa dhunuban fima bainana wa bain khalqik. اللهم ما كان لك منها فاغفره، وما كان منها لخلقك فتحمله عنا، واغننا بفضلك إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلوبنا، واستعمل بداءتك أبداننا، وكلس من الفتن أسرارنا، واسلل بالاعتبار أفكارنا، وقنا شر وساوس الشيطان، وأجرنا منه يا رحمن يا رحمن يا رحمن، حتى لا يكون له علينا سلطان. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq لما سبق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kes ɗinmu na asibitin Malam Aminu Kano.
Mai blouse.
Idan muka karkara maganan nan, waɗanda za su ji kunya suna da mugun yawa.
Wallahi.